Kana ganin dai tun lokacin da yake mataimakin gwamna har ya zama gwamna har ya zama sanata, babu abin da ya kai aiki irin hidindimu irin ayyukan addini. Kadiba ka ga mutumin shi Sheikh Mallam Bello Yabo, wanda ya kasance abokin wasan shi, dukkan su wani na iya wasa da wani da dariya da sauransu. Shi da kanshi ya ce an taɓa naɗa su wani kwamiti na binciken ayyukan Sarkin Yamma. Da sun ka je sun ka bincika, kashi 99 cikin ayyukan Sarkin Yamma ayyuka ne na hidimtawa addinin Musulunci. Alhamdulillah, dan wasa, ga mun taho wurinka, mun ga aiki ya yi kyau, wuri ya yi kyau, Allah ya sa alheri. Muna tare da chairman na matasan Iraki, Aminu Fayin, da kuma Mantari Gidada da Umaru Koyo, wanda an kai sani da Girafa. Duk da dai ba su samun damuwa shigowa cikin wannan kyamara, mu dai dole mu tsaya dan nan gida ne na Sarki Yamma, gida ne da aka taho yan abubuwa sun ka kulle mu da kai, mu yi tsaye a kara mu walwale waɗannan matsalolin. A kamar da abubuwan da ke tafiya na wasu da ka zage-zage ko sun kawo wannan duk shirme na, dan wasa, ka ban ma damuwa da su, domin in ka tuna shekarun baya an yi fiye da irin haka. Me ya ja ba ga al'amuran Sarki Yamma? Sai dai ɗaukaka. Zagi bai sa ka durƙushe, yabo bai sa ka ɗaukaka. Shi Allah shi ka ɗaukakar da bawa ne, kuma shi ka durƙusar da bawa ne. To mutane su yi haƙuri. Har yanzu lokacin Sarkin Yamma ne wallahi. Da kuso da kakkuso, Sarki Yamma shine jagoran mu a yau, shine jagoran mu a jiya, kuma shine jagoran mu a gobe. Kuma musamman wannan aƙidan muke. Baya ga haka, in muka tuna da wasu kissoshi da na gabata na annabawa, mu ɗauko da kissar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai lokacin da ya taho da addinin Musulunci, an yi suka, an yi kyara, an yi duka, bai hana Allah ya ɗaukakar da shi kuma ya ɗaukakar da addinin Musulunci. Haka zalika akwai lokacin da ya addu'a na neman Allah ya halakar da waɗannan mutane. Ƙarshe me ya faru? Allah da kai ne ya hidda aya su kutun da guda, ya ce kada a koma maimaita wannan. Ai so da yawa maƙiyanka ka zama masoyanka. To in mun ka mun ka kwatanta irin waɗannan abubuwan da ke faruwa da Sarki Yamma, mun ga hankuri shi inda ya kai shi, domin masu zuka da zagi da mi da sauransu, so da yawa ka ganin yanzu sun dawo su ne ke kariyar mutunci da martaba da kima ta wannan dattijon. Saboda haka abin da ya kamata shine mu yi hankuri, mu ci gaba da kallon yadda abubuwa ke tafiya. Waɗannan abubuwa na siyasa kowa ya san wanda ya kai. Ɗan wasa, ba sai an gaya maka siyasa ba, ka san issue na siyasa, ka san wanda lamarin siyasa ke, musamman siyasar jihar Sokoto ta gadi suka da zagi da la'antar juna da sauransu. Amma wannan bai taɓa sa Sarki Yamma al'amura ne sun ka juya ba. Kana ganin dai tun lokacin da yake mataimakin gwamna har ya zama gwamna har ya zama sanata, babu abin da ya kai aiki irin hidindimu irin ayyukan addini. Kadiba ka ga mutumin shi Sheikh Mallam Bello Yabo, wanda ya kasance abokin wasan shi, dukkan su wani na iya wasa da wani da dariya da sauransu. Shi da kanshi ya ce an taɓa naɗa su wani kwamiti na binciken ayyukan Sarkin Yamma. Da sun ka je sun ka bincika, kashi 99 cikin ayyukan Sarkin Yamma ayyuka ne na hidimtawa addinin Musulunci, kama da masallatayya da makarantu ne da sauransu. Jiya ma in kan lura za ka ga ma shi Sarkin Yamma ya kai ziyara masallacin da aka gyara aka ƙawata. Ina ganin duk Sokoto ba masallaci yanzu dai halin yanzu irin shi. Kuma ga maganar da na maimaita, shi ma ya maimaita na cewa an taɓa bashi wannan aiki matsayin internal auditor na bincike, ya zo kuma tabbatar da cewa Sarki Yamma babu abin da shi kai hidima wanda ya wuce addini. Kuma duk wanda a ɗan jihar Sokoto shaida ne, ya gani yadda yake girmama malamai da sarakuna da sauransu. Saboda haka ni abin da na ɗauka, wannan zagi da ɓace-ɓace babu abin da ke ƙara ma Sarki Yamma illa ɗaukaka, domin ko bayan an yi haka amma ɗaukaka ka ƙaruwa. To yanzu an to an yi ai kamar ƙari ɗaya na an kai wuta ta an ka hasa an ka koma sa mata hetur ta ƙara zabura, ɗaukaka ce ɗaya ta an ƙara ɗauka. Saboda haka muna roƙon wannan yaron da ya kawo muna ɗan ɗan shi, mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, Allah ya ƙara mishi jagora. Allah ka sa duk inda Baba Aliyu ya aza ƙafa yana ɗauke a Amuru sha'aza. Allah ka sa ayyukan da ya ɗauko na alheri da taimakon mutane da raya addini da raya jiha, Allah ka ba shi ikon da ya ci gaba da yi. Matsalolin tsaro da muke addaba mu a jihar Sokoto, Allah ka sa Amadu ya zama sanadin kawo ƙarshen su.
Ba wanda za shi hana mu, inda wuri Allah samu. Mu yanzu babu mai yarfa mu, kai za mu bi gwamnan mu, mai kare da haƙƙin mu, wanda bai bari a taɓa mu. Amadu na Sarkin Yamma, Jalla mun gode ma, Sadaka